Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 61, inda duk wannan abubuwan Hajiya Lamrat tana laɓe ta jikin windo tana kallon, ba dai ta jiyo abin da suke cewa, amma tana ganin yadda suke murmushi da annashuwa shi da Nana. Wannan abin ya sosa mata ranta sosai har ta fara wani tunani. Ko da Alhaji Ma'azam ya ƙarasa ɗakinta, a ciki ta amsa mishi sallama don ganin yadda yake faman murmushi. Alhaji Ma'azam ya ce, "Hajiya Lamrat, dama ina son za mu tafi ƙasar Saudiyya ne ni da Khadija, kuma ina ganin nan da sati 2 masu zuwa insha Allahu za mu wuce." Zumbur Hajiya Lamrat ta miƙe ta ce, "Me kace Alhaji?" Mamaki abin ya bawa Alhaji Ma'azam, ya ce, "Kurma kika zama? Na ce Saudiyya za mu tafi da Khadija." Dariya Lamrat ta yi ta fice da shi ta ce, "Wallahi baka isa ba Alhaji, ni za ka tozarta, za ka ci wa mutunci a kan 'yan cikinka? To wallahi ku zuba da ni da ku, za mu ga wanda zai ci riba." Cike da mamaki Alhaji ke kallon ta ya ce, "Ina son in tambaye ki Lamrat, zuwanki nawa Saudiyya? Sannan sau nawa kika je ƙasashen waje? Ki faɗa min, ina sauraron ki." Lamrat ta buga ƙafa ta ce, "Oho, wannan kuma matsalar ka ce ba tawa ba, ni dai na riga na gama magana." Alhaji Ma'azam ya ce, "To mu zuba mu gani, da ni da ke za mu ga waye mijin waye matar. Idan ke kike aure na zan gani." Ya ƙarasa maganar yana mai jan tsaki ya shige bedroom ɗin shi. Mamaki sosai abin ya ba wa Lamrat. Yau Alhaji ne yake gaya mata magana akan wannan 'yar kuciciyar yarinyar 'yar cikin shi, lalle akwai sauran aiki a gabanta. Ana nan a nan bata a ranar nan dai bata rintsa ba, sai juyi take tana saƙawa da warwarewa. Nana kuwa cikin farin ciki ta kwana, dama zaman Lagos ɗin duk ya ishe ta, gara ta je ƙasa mai tsarki ta gana da Ubangijinta ko ta sami sallamar zuciya. Gashi ko ba komai za ta ga Salman yaron Momi, ƙanin Anti Aisha, dama a can yake karatu, a wannan shekarar zai gama ya dawo ƙasar shi Najeriya. A gidan Yaya Ahmad kuwa soyayya mai zafi yake nuna wa Anti Aisha. Duk wani gajiya da ya kwaso a wata biyun da ya yi a ƙasar London sai da ya sauke ta, shi ya sa ko motsi Anti Aisha ta yi jiki na rawa yake tambayar ta menene. Haidar ya sake wayo, Siyama ta koma Kaduna domin an koma makaranta. Anti Aisha ta yi missing Siyama, haka ne ya sa Hajiyar Yaya Ahmad kawo mata masu reno, amma Yaya Ahmad baya so suna ɗaukan Haidar duk inda yake to yana manne da ɗan shi da matar shi. Ya nemi haɗin gwiwa daga ƙasar waje don gina babban asibiti wanda ciki har da Sadiq suka haɗa hannu sun samu karɓuwa kuwa, domin za a turo musu da ƙwararrun likitoci daga waje idan aka gama ginin asibitin. Alhaji Mudassir ma mijin Momi ya ba su tallafi mai yawa domin ganin su cimma burin gina asibitin. Lokacin da aka tambaye su wane suna suke so a saka wa asibitin, a nan Yaya Ahmad ya ce yana son a saka wa asibitin suna AA International Hospital. Sai da Yaya Sadiq ya ce, "Sannu baban soyayya, wato sunanka da na matarka za a saka a farko ko?" Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Kada ka damu abokina, duk sanda muka tashi buɗe kamfani sunanka da matarka za a saka a farko." Yaya Sadiq ya ce, "Daga baya kenan, ka ci albarkacin Aisha, da wallahi sai dai a haɗa da sunana." Dariya Ahmad ya saki ya ce, "Sadiq kai dai an yi ƙwallon ɗan iska, wato sunanka da na matata kake so a haɗa ko?" Dariya Yaya Sadiq ya yi ya ce, "A kanka ake ji dai, sai ka tashi mu tafi gida domin ka yi wa sahibarka albishir." Cike da farin ciki suka nufi hanyar gida. Da isowarsu gida suka tadda Anti Aisha tana shirya abinci a kan dining table, da sallama suka ƙarasa ciki. Ƙarasowa ta yi domin yi musu barka da zuwa, cike da so da ƙauna Yaya Ahmad ya ce, "My love, sannu da ƙoƙari, irin wannan ƙamshi tun daga bakin gate muka fara jiyowa." Murmushi Anti Aisha ta yi tana yi wa Yaya Sadiq sannu da zuwa. Amsa ya yi tare da, "Ai na zata baki ganni ba ne, Maman Haidar." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Haba dai Yaya Sadiq, me zai hana ni ganin ka?" Cike da zumuɗi Yaya Ahmad ya ce, Ni mana sweet, ni ina gabanki, ya za a yi ki ga wani gardi?" Dariya suka sa. Yaya Ahmad ya ce, "Thanks Ahmad." Yaya Sadiq ya ce, "Thanks Ahmad, wato saboda na zo gidanka shine zaka wulaƙanta ni. To daɗin abin ni ma ba gwauro ba ne, ina da tawa matar." Dariya su Anti Aisha ta ce, "Afuwan Yaya Sadiq, idan Honey ya wulaƙanta ka, ai ni ƙanwarka ba zan wulaƙanta ka ba." Murmushi Yaya Sadiq ya yi ya ce, "Na sani mana Maman Haidar, ai ke ba irin mijinki ba ne, kina da kirki." Yaya Ahmad ya ce, "In ji wa ya ce da kai ita ba irina ba ce?" Yaya Sadiq ya ce, "Ka ji da shi dai, mutumin banza da wofi." Suka tuntsire da dariya. Ƙarasawa dining area suka yi. Yaya Sadiq ya ce, "Wai ina my son ne? Daga na ga tun da kuka shigo ban gan shi ba." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Yana bedroom yana bacci." Yaya Ahmad ya ce, "Allah sarki Haidar, ai daɗina da shi akwai haƙuri." Sadiq ya ce, Allah ya sa kar yayyo halinka na rashin kirki." Suka sa dariya. Yaya Ahmad ya ce, "Ka ji ka fa, to ai kyan da ya gaji kyan ɗa kuma ai ya gaji uban shi. Don haka komai na Haidar nawa ne." Suka sa dariya. Anti Aisha ta zuba musu lafiyayyen abinci suna ci suna santin girkin nata. Bayan sun kammala ne Yaya Ahmad yake mata albishiri ɗin sunan asibitin da za a saka. Sunanta ne da nashi a farkon, wato AA International Hospital. Tsabar farin ciki ji ta yi kamar ta rungume mijin nata, amma ba dama tunda Yaya Ahmad yana wajen. Haka ne ya sa ta ce, "Honey, ban san da me zan saka maka ba saboda farin cikin da nake ciki. Gaskiya babu abin da zan ci da kai sai Allah ya ƙara arziki mai albarka. Allah ya ƙara tsare mana kai. Ina godiya mara adadi, Abu Haidar." Ba shi ba har Yaya Sadiq ya ji daɗin yadda ta nuna farin ciki a fili. Yaya Sadiq yana jin daɗi ya ga an maka alkhairi kuma ka nuna jin daɗinka. Yaya Ahmad ya ce, "Babu godiya a tsakaninmu my lovely wife, domin duk abin da zan miki na san kuma zai saka ki farin ciki, to insha Allahu ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin na miki shi." Kuma ƙura mishi ido ta yi cike da so da ƙauna. Yaya Sadiq ya ce, "Aisha, ki gode wa Allah sannan ki gode wa mijinki domin ya taka rawa don ganin farin cikinki. Idan kika ga gwagwarmayar da ya yi don ganin an buɗe miki wannan asibitin sai kin sha mamaki, domin kuwa ya taka rawar gani daga ƙasar waje zuwa Najeriya. Haka ya dinga shige-shige har sai da muka samu haɗin gwiwa da ƙasashen waje don ganin an ba wa wannan asibitin suna AA International Hospital tare da haɗin gwiwar Alhaji Mudassir, duk saboda ki yi farin ciki. Don haka Aisha, ki riƙe mijinki da kyau, duk abin da yake so ki yi ƙoƙarin ganin kin mishi domin ya taka rawa a rayuwarki." Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Sadiq, ashe ka iya nasiha haka ban sani ba." Tsaki Sadiq ya ja ya ce, "Daɗina da kai Ahmad, kai mutumin banza ne. Na wa 'yar uwata nasiha kai kuma kana son sako mana shirme salon ka sa ta raina ni." Dariya suka yi gaba ɗaya. Take Anti Aisha ta lula tunanin nuɗanin lokacin da Momi ta ce mata in Allah ya sa ta kammala karatunta lafiya, to ita kuma ta yi alkawarin za ta buɗe mata asibiti a cikin garin Kano. Ta san wannan alkawarin Momi ne ba na Yaya Ahmad ba, amma saboda ya saka ta cikin farin ciki sai gashi kafin Momi ɗin ta kai ga buɗe mata asibitin, gashi gwarzon mijin nata mai son farin cikinta har ya buɗe mata. A gaskiya ta yi dacen miji na gari, sai dai ta ce Allah ya ƙara arziki mai albarka, sannan tana roƙon Allah ya bar su tare cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ta san Momi da Mama za su yi farin ciki da wannan abin arzikin da Yaya Ahmad ya yi mata.
Masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafin, to sai a yi ƙoƙari a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.